Mai dace kan samu. To ashe tafiyar nan za ta zama cikar ajalinmu. Tafiyar ajali ce.
Matafiya masu tafiya neman magani sun yi nisa yanzu ko?
Wallahi malam, har yanzu dai ba mu samu wanda zai tafiyan nan ba. To kawai shine muka yanke shawara za mu je da kanmu.
Kuka yanke shawara ku je da kanku?
Wallahi malam.
Ni abin da nake gani din to, kamar da kuka ce za ku je ku je. To amma fa ina gaya muku da wahala. Irin wahala da tafi ƙarfin ku.
Gaskiya ni tafiyan nan da suke ba sa
Jejin nan da za mu je dole ce ta sa za mu je. Kuma shi jejin nan da za mu shiga ba farauta za mu shiga ba. Za mu je nema ma mahaifinmu magani ne za mu je, kuma umartar mu aka yi za mu je.
Sannu Labara. Allah ya tsagaita masa. Ahmed.
Baba.
Ka ga dajin nan na ƙare kukanka. Akwai hatsari sosai, Ahmed. Akwai hatsari sosai, sai kun kiyaye. Maganin nan da za ku je ku nemo ma mahaifinku, ku kiyaye, ku yi taka tsantsan. Ina nan zan taya muku addu'a.
Tafiyar ajali ce. Ajali ce. Tafiyar ajali ce. Tafiyar ajali ce, ta ja su sun ga husuma, ƙarshe na rai ajali ne ashe, bai gota wanda ya samu ba. Mutuwa sanadi ce ko garkuwa ka samu, magani kwatsari ne in babu shi to ai kamu. Ko ina aka leƙa mai dace kan samu. To ashe tafiyar nan za ta zama cikar ajalinmu. Maganin an samu sai mu koma gidanmu. To ashe wa'adinmu baya cikin hannunmu. Tafiyar ajali ce, tafiyar ajali ce.
Yo, ciki na yunwa.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Wallahi ƙafafuwa na ba sa ɗaukar.
Sannu.
Yaya, ƙishirwa.
Yaya, ko mu koma gida, maganin ba samu za yi ba.
Kai Aminu, saurara. Dan ba babanka ba ne, kakanka ne, ai tunda muka zo dajin nan na ƙara kukanka, Allah sai mun samo wa baba magani sannan za mu koma.
An samu maganin ne?
Ya isa, Audu. Duk wannan zancen ba shi ba ne, tunda dai mun shigo magani sai mun same shi za mu koma gida.
Gaskiya ne.
Audu.
Na'am yaya.
Duba mana dutsen can ka ga hau sama sosai ka gani ko za ka gano mana inda ruwa yake. Kwantar da hankalin ku, in Allah yadda za mu samu ruwa, har abinci ma za mu samu. Ko 'ya'yan itatuwa ne sai mu ci.
Ya ba wani ruwa, ba wani ruwa a nan yaya.
Za a samu.
Mu a nemo mana kawai.
Ku yi haƙuri, ku bari.
Tafiyar ajali ce, ta ja su sun ga husuma, ƙarshe na rai ajali ne ashe, bai gota wanda ya samu ba.
Yaya! Na gano wani kogi da ruwa a ciki dinjim.
Ya zama ba komai sai mu.
Wai ba komai duk a ciki yadda muka kewaya ɗin nan?
Sai mu mutuwa. Mu kaɗai ne a ciki.
Ba wani abu a ciki mutuwa. To ba komai, mu sa ta kawai, ku zo mu fita.
Tafiyar ajali ce, ta ja su sun ga husuma, ƙarshe na rai ajali ne ashe, bai gota wanda ya samu ba. Mutuwa sanadi ce, ko garkuwa ka samu, magani kwatsari ne, in babu shi to ai kamu. Ko ina aka leƙa mai dace kan samu. To ashe tafiyar nan za ta zama cikar ajalinmu. Maganin an samu, sai mu koma gidanmu. To ashe wa'adinmu baya cikin hannunmu. Tafiyar ajali ce, tafiyar ajali ce, ajali ce, tafiyar ajali ce.
Tsintacciyar mage!
Mutuwa!
Dawo daga nan!
An gama!
Ajali! Mutuwa! Wai babu kowa a jejin nan ne?
Ko gafiya babu a ciki mutuwa!
Oh! Burin wannan kai! Wai mun cinye duk wani abin da yake jejin nan ne?
Mun cinye komai!
To abin da nake so da ku, bi ta nan!
An gama!
A'a! Kai!
Kaga kuma goma mu bi nan. Ku biyo ni.
An gama mutuwa.
Wannan kai. Ku biyo ni na ce. Za mu ci nama a nan, ku biyo ni. Zo mu bi nan.
An gama mutuwa.
Akwai wasu bayan Allah sun shigo wannan daji namu na ƙare kukanka, za su nema mahaifinsu magani. Don haka yanzu ki yi ƙoƙari ki je duk inda suke, ki kula da su, ki dinga bibiyar su, kada ki taɓa bari a cutar da su ko a zalunce su ko a wahalshe su. Don haka ki yi ƙoƙari ki je ki ba su duk abin da suke buƙata na kariya daga gare ki, don kada wani bil'adama ya cuce su.
An gama. Duk abin da ka faɗa hakan za a yi. In Allah ya yarda zan yi iya ƙoƙari na in ga cewa na ba su kariya a cikin wannan daji na ƙare kukanka. Ba abin da zai same su, kuma zan tabbatar maka da hakan.
Sun shigo wannan daji ne domin su nema mahaifinsu magani, saboda su ba laifinsu ba ne. Shi isa nake so ki je ki kula da su da duk inda suke shiga, ki tabbatar ba a cuce su ba ko an zalunce su ko an wahalshe su ba. Ki yi ƙoƙari yanzu ki je ki ta bibiyar duk inda za su shiga. Kin ji ko? Ki ƙoƙari yanzu ki je.
An gama. Maganarka umarni ne. In Allah ya yarda hakan za a yi.
Mai dawa.
Shugaba.
Abin da ya sa na ce ka zo yanzu yanzun nan. Na tara sulalla masu yawa na sayan bayi kamar mutum 20. Za su samu?
Ha ba, idan sun fi haka ma shugaba, ai ka san za a same su a gurina.
Mai dawa, ka yi daidai, kuma ina buƙatar wannan karan ka zo min da irin baƙaƙen nan murɗa-murɗa domin sun fi shiga a kasuwa.
Kar ka damu shugaba. A dawa ma wanda ika kansa ya zama nama, bare ni da nake namiji, shugaban dawa, sarki na dawa. Zan shiga cikin gari, ka san gari mata ne, zan kamo maka su duk inda suke. Sai dai wannan baƙaƙen da kake magana, in suna gona ba sa zuwa da rani, suna can suna aiki, amma dai in an yi sa'a an samu, kakka damu, za a kama su.
Mai dawa, zan ƙara masu lalla masu yawa.
Baji.
In har za a sama min irin baƙaƙen nan murɗa-murɗa domin sun fi shiga a kasuwa. Ko da ya kai wata guda, ina sauraron ka.
Kar ka damu.
A dai kamo manya-manyan baƙaƙen da nake gaya ma.
Dai an samu, ba zan ma kai watan ba za ka gan su.
Shikenan.
Dan ko gobe na samu hakan za a yi, ba wani abu.
Tafiyar ajali ce ta ja su sun ga husuma, ƙarshe na rai ajali ne ashe bai gota wanda ya samu ba. Mutuwa sanadi ce ko garkuwa ka samu, magani kwatsari ne in babu shi to ai kamu. Ko ina aka leƙa mai dace kan samu. To ashe tafiyar nan za ta zama cikar ajalinmu. Maganin an samu sai mu koma gidanmu. To ashe wa'adinmu baya cikin hannunmu. Tafiyar ajali ce, tafiyar ajali ce, ajali ce, tafiyar ajali ce.
Gaskiya zan je in kwanta, ni bacci nake ji.
Kwanta ma bacci nake ji.
Bacci nake ji wallahi. Dare yayi, zan je in kwanta.
Shugaba, ga fa kaya fa an kawo.
Mai dawa, na fara yadda da al'amarinka domin na tabbatar yanzu na san zaka cika alƙawari.
Ai na gaya maka, duk mutumin da ya shigo cikin dawan nan to rabona ne. Idan ka ga na ɗaga ma ƙafa, to ƙarshen ta tare muke da kai.
Mai dawa, ya zama dole wani sirru na da na ɓoye maka za mu zauna da kai. Ni ma na gaje shi ne a gurin kakannina. Zan zauna in tabbatar na gaya ma shi ɗaya bayan ɗaya.
Ni kuma in kai min wannan taimakon, duk wani abu da kake buƙata zan baka haɗin kai.
Mai dawa, aini ne da godiya. A ci gaba da sa idanu duk wani ƙwaro da ya gifta cikin jejin nan ya zamanto ya zo hannu. Yin haka sada sannu zan gaya maka abubuwan da na ɓoye maka a cikin zuciyata.
Na gode.
A shiga ciki a yanka shi.
Kai tashi. Tashi mana! Tashi mana!
Shiga da shi a yanka shi.
Tafiyar ajali ce ta ja su sun ga husuma, ƙarshe na rai ajali ne ashe. Tafiyar ajali ce.
Iye, gaskiya ne. Wannan gudun da kai ka ƙara kanka wata sabuwar wata azabar. Za ka zagayo ka same ni a gaba, ka ƙare gudun naka.
Kamar yadda kuka sani, masu siyan bayi sun kusa shigowa gari, don haka a shiga gari a kamo bayi, ko maza ko mata ko yara ko manya ko tsoho ko yarinya ko yaro ko mai ciki a kamo, saboda kun san cewar rashin kawo bakin nan mu ma za mu iya fuskantar matsala.
An gama, oga.
Saboda haka a je a kamo su duk inda suke, domin kamo bayin nan mu ma nasara ce a tare da mu. Na fatan kun gane.
An gama, oga. Waye baki ikon ki shigo cikin wannan jejin?
Ni mai ɗiban magani ce.
Magani? Mu je da ita!
Mu je da ita!
Mu je da ita!
Ku yi haƙuri.
Mu je, mu je, mu je.